Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kamar kowane mako cikin yardar Allah yau ma zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, masanin tattalin arzikin nan kuma mai sharhi akan al'amuran da suka shafi ƙasa. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum, masu assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, Comrade mai bibiya akan al'amuran da suka shafi ƙasa shi ma. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
To salamu alaikum masu sauraro, barkamu da dare.
Ina ka baro mana dakta?
Dakta, to ai kai za a tambayi dakta, ba ka shiga tsakaninmu da shi ba na nemi.
Ni na raba kuma?
A kai ka raba mana, na nemi kujera ka hana a bani wani rabu. Kujera na nema in zama PA ɗin dakta wanda in za a fita ƙasashen waje in rinka riƙe
A gaskiya to No, ai ƙoƙari yake settling.
Ni da nace kai ni India ma yaki. To.
So dole ai wa dakta uzuri.
Na.
Kuma yana ƙoƙari ya settling, kuma in ya settling ina tabbatar maka wannan office za a baka.
A ai yanzu an bani, amma wasu taron takardu ne, ni kuma me zan da taron
A to shi da nake faɗa maka duk wannan yanzu abin da ake yi, abin da yake yi watan his on transit yake.
Bai gama daidaitawa.
Bai gama, I'm telling you.
Anya wani rabin ba ɗinka a cikin wannan, a cikin hana ni kujerar nan.
To
Amma kujerar ka tana nan kuma permanent ce.
To shikenan, Dai shaida.
Permanent seat ne da kai.
Kuma wallahi Fidak nan ka san ayyuka ake bata da yawa.
A akwai ayyuka da yawa.
Yadda ake da'ar kashe kuɗi ko? Dakta akwai ka'ida.
Ka san abin da ya sa fa muka yi ya zama na ba ma samun ci gaba a arewa. Irin wannan hoɓɓasa ɗin da su dakta suka yi, da a ce akwai irin su da yawa a arewacin Najeriya, zaka ga abubuwa da yawa an samu sauƙi.
Amma ka je, ni na je gurin barista, na san ba za su abin yi a can ba.
Kan fa ka ce social bribe nake badawa, gaskiya nake faɗa.
To Allah ya kyauta kafin ta kai ga nan ma.
Ai shi zamu ba legal advisor.
To masha Allah.
Eh.
Na Fidak ma?
Iya, to me zamu ba shi?
Shi kawai shawara zai riƙa bayarwa?
Eh, ƙwarai, legally ba.
Allah ya kyauta. Ina ga mu fara da wani batu da ya ja hankalin al'ummar Najeriya, ba ma Najeriya ba har da ƙasashen ƙetare, da na ga manya-manyan gidajen talabijin na ƙasashen duniya suna ɗauko wannan abu suna ta yayatawa, wani abu da ya shafi Najeriya. A cikin makon nan hukumar ƙididdiga ta ƙasa wadda ake cewa NBS, National Bureau of Statistics, ta fidda wata ƙididdiga cewa a yanzu nan da nake muku magana akwai mutum miliyan 133 da suke fama da matsanancin talauci a Najeriya, wanda hakan ya nuna cewa a cikin wannan kaso mafiya yawa suna arewacin Najeriya. Wannan ƙididdiga ta tayarwa da masana wato da 'yan kishin ƙasa hankali ƙwarai da gaske, har ƙasashen waje sun ɗauka suna ta yaɗawa ga abin da yake faruwa. Wannan bari mu fara ta kanka. Ya ka kalli wannan ƙididdiga cewa mutum miliyan 130 a Najeriya suna ƙasan talauci?
To Muzammil, ai wannan abun babu mamaki a wannan alƙalama da NBS ta barar. Abin da yasa in ka duba tsarin tattalin arzikin da aka zo da shi shekara 20 da aka dawo mulkin farar hula, wanda na faɗa maka yanzu a tsarin da ake ba magana talauci ake ba, ba magana fatara ake ba, duk an wuce wannan level din, magana tsiya ake yi. Kuma musamman na faɗa maka wannan tsiyacewar da ɗan Najeriya shiga da wannan musifar da ya shiga, ya daɗa shigar ta ne a shekara 7 ta wannan mulki, ko ba gane ba, da irin tsare-tsaren tattalin arzikin da suka fito da shi. Na farko ina faɗa maka shine na ɗora ƙasar a jirgin ciwo bashi. Na biyun su suka ɗora ƙasar a tsari na rugurguza darajar naira mu. Na ukun su, ko ba gane ba, suka ɗauko na faɗa maka tsarin tattalin arziki na ƙare-ƙare-ƙare-ƙaren haraji na babu gaira babu dalili, wanda kana ji yanzu misali duk da dai zamu zo maganar a tallafi na mai. Yau ina faɗa maka muka ɗauki baƙin kambu ba baƙin zinari ba, ya zama na mun yi overtaking ɗin India, mun fi kowace ƙasa talauci, ko ba gane ba, a faɗin duniya ta subhanahu wataala. Kuma yanzu wannan alƙalamin ma da zaka diddige, ina faɗa maka yanzu alƙalamin da aka fitar kashi 70 cikin 100 suna cikin wannan masifa. Amma da za a yi abin da ake cewa daɗa sayan gaskiya biyan gaskiya, keke da keke, ina faɗa maka ai kusan 100 bisa 100, ka gane, na al'umma ƙasar nan 100 bisa 100 suna cikin.
keke da keke, A ganin ka inda za a yi wancan ƙididdiga
100 bisa 100, ina faɗa maka kullum a wannan program ɗin namu ina faɗa maka mutum miliyan 200 su suke bauta mutum 2,000 kacal, da kuma waɗannan tsirarin 'yan kasuwar, ko ba gane ba, in ka tattaro su baki ɗaya ba su mutum 2,000 ba, amma mutane suna cikin wannan musifa. Sannan in ka gangaro misali ka raba ƙasar gida biyu, kudu da arewa, mu abin da ya ƙara rugurguza mutanen arewa muka shiga wannan musifa, ko ba gane ba, shine rashin shugabanci. Ina faɗa maka musamman ina faɗa maka a shekara 7 duk tsare-tsaren da ka sani na tattalin arziki, ka gane, ya fi affecting mutanen arewa, ya fi rugurguza mana tattalin arziki, ya fi tsiyata mu. Misali yanzu bari in baka example, report aka fitar, ka gane, shekaran jiya, wanda ko kuma zan ce majalisar dattijan suka binciko ko suka bankaɗo. Misali nake faɗa maka, zan kawo maka misalai da yawa, amma bari in ɗauko maka ɗaya irin na musifar Da rashin shugabanci ya kawo mutum arewa. Akwai kuɗi, akwai banki, Development Bank of Nigeria. Abinda suka raba bashi biliyan 500. Abinda jihar Lagos kawai ta samu, ko kuma al'ummar jihar Lagos ko jihar Lagos, biliyan 250 suka kwashi. Sannan baki ɗaya South West, ragowar jihohin suna da biliyan 50. Sannan baki ɗaya jihohin arewa, baki ɗaya jihohin arewa, abinda suka samu biliyan 11.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗayan mu a biliyan 500. State guda ɗaya tana da wannan. Ina nuna maka wannan kenan misali. Sannan kullum ina faɗa maka duk al'ummar da bata da banki, wanda na faɗa maka mutanen arewa da shugabannin arewa, kai ba mutane ba, sun yi wasu rere da wannan sector ɗin, shine banking sector. In baka da banki, ka gane, ba wani Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa takawa.
Ba za ka ci gaba ba. Yanzu arewa ba wani banki na ɗan arewa.
Babu. Ina faɗa maka babu shi, in ba dole suka ɗan hoɓasa, amma jari ake saiwa Jaiz Bank misali da Taj Bank misali, su kuma har yanzu rarrafe suke, tatata suke misali. Gwamnonin arewan misali sun ƙi su empowering ɗinsu. In ka ɗauko kamfanin jiba jari na arewa wanda mun yi wannan magana da kai, shine Northern Development Company of Nigeria, yana nan, ina faɗa maka mutu kwakwai rai kwakwai, amma kuma duk abin da zaka tattaro ya baka mamaki shine wannan fitarwar da suka yi. NBS ɗin nan, Allah ya mata albarka, sai suka yi tsari wanda ake ce mushi multidimensional approach, wanda kowane ɓangare na talauci, ko ba gane ba, yadda za a samu sahihin alƙalmar talauci, sai da suka ɗauki wannan ɓangaren. Kowane ɓangare na Human Development Index, misali ɓangaren ilimi ne, ɓangaren lafiya ne, ɓangaren abinci ne, ɓangaren tsaro ne, duk abin da suka sani sai da suka tattaro, shine multidimensional approach. Ba a taɓa wannan ba na auna mizanin talauci sai wannan karan suka fitar da wannan mizani. Kar ka manta kuma Malam Muhammadu Buhari shi alƙawari 2019 zai fitar da mutum miliyan 100 Daga cikin talauci.
daga talauci.
Duk shekara alƙawari zai fitar da miliyan 10. So a lokacin da ya wannan zance, mutum miliyan 100 ne a cikin talauci a 2019.
To yanzu sun fita zuwa yanzu?
A'a, yanzu sun karu da mutum miliyan 33 a ɗan NBS, kuma wanda na faɗa maka agency ce ta gwamnati. To kaga misali, inda gwamnati ake ta gaskiya, shugaban ƙasa zai ce ga aikin ku na gaza. Ita minista ta humanitarian affairs da yaye talauci da Da walwala da wannan, ko ba gane ba, wanda ina faɗa maka tun da ake a tarihin Najeriya babu wuri da aka angaza mushi kuɗi, musamman a shekara 7 na wannan mulkin, irin wannan a ministry din.
Jin kai.
Ka gane, ya kamata a ce da ta ga wannan alƙalama, misali ran Juma'a ɗin nan jiya ko kuma latest ran Litinin, mu ga ta tendering letter of resignation ɗinta, ta gaza. Kaga dai minista Liz Truss a kwana 45 ta ce ba zan iya ba, na gaza, ga aikin ku 'yan ƙasa, ko ba gane ba, ku zaɓi sabon shugaban ƙasa ko prime minister wanda kuke so. Amma ina faɗa maka, in kai summing baki ɗaya, ina faɗa maka zai nuna maka abin da muke ce quantum and monumental corruption.
Girman yadda cin hanci da rashawa
Yawwa. yake a wannan wuri. Saboda haka kaga baya yaye talauci, wannan ministry ta zama total failure, haɓaka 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 talauci yake. Kuma ina faɗa maka wannan tsare-tsaren tattalin arzikin da aka ɗauko, ina faɗa maka ba yadda za a yi a fitar da jaki daga dama, ba yadda za a yi a raba ɗan ƙasan nan da talauci. Wallahi Muzammil, abin da ya bani tausayi, ina faɗa maka a Facebook, ban san za a fitar da wani alƙalamin ba. In ka Sokoto, a Facebook na gani, wallahi irin masu bin gida-gida suna ba da tallafi ɗin nan, wallahi suka shiga wani gida, daga kaga gidan ka san abin da ake cewa. An na faɗa maka tsiya ce kawai zunzurutunta a cikin wannan gidan, kuma sai ka zubar da kwalla. A cikin ƴaƴan tana da ƴaƴa huɗu, wallahi akwai makaho. Amma abin da zai baka tausayi kuma ya sake kwantar maka da hankali, ka san akwai Ubangiji, wallahi dukkan su babu wata damuwa da ya happy, akwai kana'a a faces ɗinsu. Wallahi irin waɗannan Irin wannan ƙungiyoyin na Kirista suka shiga, wallahi ka san wani Muzammil, shekarar su ɗaya ba su ci shinkafa ba.
Wadata zuci da kana'a. Shekara ɗaya?
Shekara ɗaya.
A gidan?
Wallahi tallahi.
Ba su ci shinkafa?
Ba su ci shinkafa ba.
Me suke ci to?
Allahu a'lamu. To ina abincin? Maybe a bola da something like that. Wallahi tallahi Muzammil, ka ji na maka sai da na zubar da hawaye. Aka kawo musu buhun shinkafa da kuɗi. Irin wannan ƙungiyoyin na Kiristoci, kana da gwamnoni, kana da 'yan majalisa, kai kana cin basmati, ko ba gane ba. To yanzu dai gashi ina faɗa maka an shiga talaucin da ba a taɓa shiga ba. Yanzu bari in faɗa maka Muzammil, ka san nawa ne galan na kananzir? ₦4,000 ne. Duk ƙasar nan wa zai iya affording 4000? Ina faɗa maka yau, ina faɗa maka ka tafi da 12.5 kg ɗinka na gas, a cika maka gas, ₦12,000 ne da wani abu. Niger ɗin nan na faɗa maka ₦1,500, 12.5 kg na gas. Ina faɗa maka Muzammil. Saboda haka yau duk asibiti na faɗa maka na gwamnatin tarayya ko na jihohi ko na ba inda zaka je ka samu treatment kyauta, ba inda zaka samu ƙwayar Panadol kyauta, babu shi. Saboda haka duk inda ka sani, ka gane, an yi wa ɗan Najeriya abin da muke cewa ƙofar rago, ko ba gane ba. Duk inda ya zo gwamnati, ko ba gane ba, da masu mulki buge shi suke, ko ba gane ba. Kuma duk su abin da suke mautawa, ka gane, duk arzikin da suke hura hanci, talakan fashe yake musu bauta. Kuma ina faɗa maka duk Afirka na maka jama'u babu ƙasa mai arzikin ƙasar mu.
Duk Afirka na faɗa maka babu ƙasa mai arzikin Najeriya, amma yau ka duba inda suka kai mu a shekara 22. Duk wata kadara da ka sani ta gwamnati a wannan tsari na privatization sun sayar, sun mallaka kansu, sun mallaka 'ya'yansu.
Allah ya kyauta, Honorable, ka sha shayi kafin mu dawo gare ka. Comrade, ka ji abubuwan da Honorable Amanullah ya faɗa. Magana ke ta ƙididdiga da hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wato NBS, National Bureau of Statistics, ta fitar cewa yanzu a Najeriya a cikin mutum miliyan 200 da ake da shi da 'yan ɗoriya, mutum miliyan 130 suna cikin talauci, suna fama da talauci.
Miliyan 130.
Eh, da uku ma ko? Ya ka kalli ta wannan ƙididdiga?
Wato wannan bayanin, Muzammil, ya ɗauko asali ne ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata, ranar da aka yi launching ɗin wani abu da ake ce masa Nigerian Multidimensional Poverty Index, wanda aka yi shi a Abuja ranar Alhamis, wanda a cikin bayanin da ita hukumar NBS ta bayar cewa kaso 63 na 'yan Najeriya suna rayuwa a ƙasa da talauci, a ƙasa da mataki na talauci.
Ƙasa da talauci.
Ƙasa da talauci. Ka gane ko?
Shine nake faɗa maka, shine tsiya.
ana magana Shine tsiya.
Shine fatara.
Ka gane?
Talauci ya danne su.
Kuma ka san abin da nake ta faɗa maka kenan shekara 7 ɗin
Talauci ya danne su. Ba wai suna rayuwa bane ta talauci. Ka gane ko? Wannan ana so a nuna maka cewa idan 'yan Najeriya ga baki ɗayan su mutum 10,000 ne a misali, to kusan mutum 6,000 suna 6,000, ka gane ko, 6,000 da ɗan kaɗan, bai ƙarasa 7,000 ba, tunda 63% ne, bai kai 70% ba. Ka gane ko? Suna rayuwa ba ta talauci ba, a'a, ta wuce ta talauci. Kaga wannan abun tsoro ne, abun takaici ne, abun tashin hankali ne. Kuma duk ƙasar da ta san ciwon kanta, kamata a ce yanzu an shiga mitin na ɓangaren ko kuma gabaki ɗaya jami'an gwamnati an shiga mitin me ke faruwa a Najeriya. Tunda duk ƙasar da ta samu kanta a cikin wannan yanayin, to akwai yiwuwar komai zai iya faruwa. Duk ɗan adam da ya samu kansa a rayuwa ƙasa da ta talauci, Muzammil, baya tsoron mutuwa. Saboda rayuwar ma da yake yana rayuwa ne tsakanin mutuwa da rayuwa. Wani lokacin ma wani ya gwammace ya mutu. To babu ƙasar da za ta zuba ido wannan abin ya faru ba tare da ta taka masa birki ba. Muzammil, ba wannan bane abin ban takaici, a'a, mu dawo mu kalli mu 'yan arewacin Najeriya, halin da muka tsinci kanmu a ciki. Muzammil, a wannan rahoton da aka bayar an ce 'yan Najeriya mutum miliyan 133 suna cikin wannan yanayin, amma abin da zai baka mamaki, a cikin miliyan 133, Muzammil, kaso 65 suna cikin arewacin Najeriya, wanda ya kai mutum miliyan 86.
A cikin mutum miliyan 130, miliyan 86 suna arewa.
Suna arewacin
Suna fama da ƙarƙashin talauci suke rayuwa.
Arewacin Najeriya. Ka gane ko? Kaga mu 'yan arewa yau in zaka kalli Najeriya a cikin wani irin yanayi ga baki ɗaya, to zaka ga cewa mu 'yan arewacin Najeriya ya kamata a ce mu tsaya mu yi tunani menene yake faruwa. Na farko, ba za ka yi mamakin wannan abin da ya faru ba, kuma ina tabbatar maka cewa NBS ba su taɓa ba da rahoto wanda suka tsaya suka yi aiki babu dare babu rana, Muzammil.
Me aikin suka yi?
Suka tattauna da magidanta wajen mutum 50,000 da wani abu. Bayan sun tattauna da su, Muzammil, sai da suka tara bayanai, suka ɗora mizani na lafiya da ilimi da tsaro da rashin yin aiki da kuma tsarin daidaito da ya kamata a ce ɗan Najeriya ko kuma ɗan adam ya rayu. Sannan kar ka ɗauka wai NBS ce kawai ta yi wannan aikin, Muzammil. Hukumomi ne da dama suka yi wannan aikin. Kaga dai na farko akwai ita NBS ita kanta, wato National Bureau of Statistics. Sannan akwai NASSCO, that is mean National Social Safety Net Coordinating Office. Sannan akwai UNDP, wato United Nations Development Program. Sannan akwai UNICEF, wato United Nations Children Fund. Sannan akwai OPHI, wato Oxford Poverty and Human Development Initiative. To kaga inda NBS ce zaka iya cewa ko kuma yanayin aikinmu na Najeriya babu ƙwarewa a ciki, kaga ba yadda za a ce waɗannan hukumomin gaba ɗayan su, Muzammil, su haɗu su ba da wannan bayanin, sannan a samu wani mutum a Najeriya ya nuna wannan bayanin yatsa. To ba nan take ba, mu tsaya mu kalli to menene mu 'yan arewacin Najeriya muke zargin, Muzammil, ya haifar da waɗannan abubuwa. Babu shakka akwai tsare-tsare da aka fito da su waɗanda suke da alaƙa da tattalin arziki, musamman a shekara 7 na wannan gwamnatin na shugaba Muhammadu Buhari, wanda ake zarnikin waɗannan tsare-tsaren, Muzammil, sun jefa ƙasar nan tamu, wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wani irin yanayi na tun da aka halicci Najeriya ba mu taɓa samun kanmu a cikin yanayi na matsi. An yi mana shaƙa irin tarnaƙi, ina abin da ake cewa ake yi wa akwai wani ƙwaro a daji wanda in za a kama shi duk wani ramin shi ake zuwa a toshe a banka masa wuta, sai a bar rami guda ɗaya da ake ce mai bugi daka ta shi yake fitowa. To kusan abin da ake wa ɗan arewacin Najeriya, ɗan arewacin Najeriya kenan. To shi yasa, Muzammil, ɗan arewa a yanzu gabaki ɗayan ka kalli mutane a arewa, yadda ka san an irin saka wannan abin na tsuta idan ana kallon fim ai ana saka sauri ko haka zaka ga mutanen mu suke na arewacin Najeriya ba ma cikin hayyacin mu, saboda gaskiya ba a mana adalci a cikin Shekara 7 ɗin nan ba. Muzammil, a iya yadda nake bibiyar al'amuran yau da kullum, ban taɓa ganin tsari wanda ba a ji kunyar ɗan arewa ake fitowa kai tsaye a nuna masa cewa ba a damu da shi a ƙasa ba, ko kuma ƙoƙari ake a karya shi ta kowace fuska.
Hujja.
Ido na ya gani irin wannan Hujjoji da dama.
Eh, hujja. Misali.
Bari baka wani misali. Yanzu shekaran jiya jiya nan ko kuma satin da ya gabata, akwai sanata da yake wakiltar Borno ta Kudu ne, wato Sanata Ali Ndume, ya tada hell a Floor House akan cewa akwai basussuka da bankin tallafawa masana'antu a Najeriya ya fitar naira miliyan 500,000 wanda aka kaskasawa bangarori a ƙasar nan. Abin da zai baka takaici, Mozambique, kusan kaso 57 an kai shi kudu maso yammacin Najeriya, wanda ya daidai da naira miliyan 200,757, Mozambique, wanda aka kai shi kudu maso yammacin Najeriya.
Da biliyan 27.
Biliyan 27. A cikin wannan kuɗin, Mozambique, kaso 17 an kai shi kudu maso kudancin Najeriya, kaso 5 kawai aka kawo arewa maso yammacin Najeriya. Bayan kudu maso kudancin Najeriya an kai musu kaso 57, Muzammil. A cikin wannan kuɗin da aka kai musu, Muzammil, wajen naira miliyan 200,000 da wani abu, Muzammil, an kai shi jiha ɗaya, ita ce jihar Legas. Abin da jihar Legas ta samu, Muzammil, in zaka tattara jihohin arewacin Najeriya guda 18, bai samu rabin su ba.
Jihohin arewa gaba ɗaya ba su samu rabin na Lagos ba.
Rabin na Legas ba. Ka gane ko?
Jihohin arewa suka samu su 18, naira biliyan 11 suka samu a cikin kuɗin.
Ina zuwa. Ai shine bai kai rabin.
Biliyan 11.
Ka gane ko? Su kuma can suna da ai shine bai kai ba.
Ai ba
Ba ma'auni.
Ai
Ba ma'auni.
Lagos ta samu biliyan 200 da wani abu.
Biliyan 247.
Arewa gaba ɗaya ta samu biliyan 10.
Biliyan 11.
Ka gane ko? To kaga idan aka ce maka cewa akwai tsare-tsare na tattalin arziki wanda ake yin sa ana sani, wanda aka karya wannan ɓangare ba.
Amma ana in ka tuhumi gwamnati, ana tuhumar wakilai da ba sa wucewa gaba. Suna su.
Shi shugabanci, babban wakilin ƙasa shine shugaban ƙasa. Bai kamata a ce shugaban ƙasa ya saki linzamin rashin daidai a ƙasa ba sannan a zargi wakilai. Shi ba wakilin al'umma bane? Shi ba wakilcin yake ba? Ba wakilcin ƙasa yake ba? Ya kamata a ce ana mana wani irin wannan abu. Muzammil, wannan fa abu ne na farko da aka yi. Karka manta a rahoto da aka bada na shekara ta 2020, Muzammil, a cikin bankunan Najeriya kuɗaɗe da suka rarrabawa na ko kuma kuɗaɗen bashi da suka raba a ƙasa, naira tiriliyan 19 da biliyan 775, Muzammil. Amma abin da zai baka mamaki, na wajen naira tiriliyan 15 da biliyan 120 yana jihar Legas. Abin da kawai aka ba wa jihar Kano shine naira biliyan 190.
Biliyan 100.
Biliyan 190 bayan tiriliyan 15 da wani abu yana jihar Legas. A wannan ma ƙasa da rabin kaso ɗaya.
A cikin shekaru na wannan?
A shekara ta 2020. Wannan kuma abin da Sanata Indimi yake kuka a majalisa wanda aka ce a bincika a shekara ta 2021. To abin tambaya anan shine, Muzammil, ina suke a baya ba a yi irin wannan binciken ba? Shin waɗanda muke turawa majalisa ba su san tsarin yadda ake gudanar da shugabanci a cikin ƙasa ba? Sannan Muzammil, da a ce an ƙyale ɗan arewacin Najeriya a iya wannan yanayin da ya samu kansa, ka gane ko, arzikin ƙasa ba a yi shi dan shi ba. Amma duk wani abu da za a yi don ci gaban ƙasa a bar shi ya dogara da kansa irin yadda ya dogara da kansa a baya. To ita wannan gwamnatin da ta zo, maimakon mun yadda daman ba wannan gwamnatin ba, gwamnatocin baya kusan tsarin rabon tattalin arzikin ƙasa an ajiye wannan ɓangaren a gefe, ita wannan gwamnatin ninkawa ta yi. Ka gane ko? To inda muka dogara da shi sai zama na ƙarfin tattalin arzikin arewacin Najeriya ya dogara da wannan kasuwancin da muke da makotan ƙasashen mu, ko kuma in ce na ƙasashen Cross border trade, ka gane ko, da sauransu, ka gane ko?
Cross border. Border trade.
To daga zuwan wannan gwamnatin, saboda zargi da ake na makarkashiya, an rasa ta yadda za a karya mutum da can an yi ƙoƙarin a karya mu ba mu karya ba, sai aka zuga wannan gwamnatin ta zo ta kulla bodojin da suke ƙasa.
Tsarin ta ne, in ka ce an zuga ta, wani ne a gefe yake abin nan. Tsarin ta ne.
Hujjojin da ina zuwa.
Ai ka bada hujjoji.
Hujjojin da ta bayar na rufewa ba hujjoji bane da za a karɓe su.
Kai a gurinka kenan kake gani.
A wajen kowa ma ai hujjoji ne guda uku. Na farko akwai tsaro, akwai tattali, ka gane ko, sannan kuma akwai abin da ya shafi harkar kula da lafiya. Idan kana magana tsaro, Muzammil, ko ka ce ana shigo da makamai ta arewa maso yammacin Najeriya, Muzammil, makaman da suke hannun yan Niger Delta, kowa ya san ƙarfi da manya-manyan makaman da yake hannun su yafi makaman da yake hannun yan ta'adda arewacin Najeriya. Waɗannan makaman na yan Niger Delta ta ina ake shigowa da su? Idan kana maganar satan mai, Muzammil, ana zargin cewa wasu suna zuwa su siya mai bayan an bashi tallafi su fita da shi ƙasashe ta land border su je su siyar. Shin waɗannan gwanda sun sai man tallafi suke ƙoƙari su ci ribarsa? Man da ake sata a Niger Delta a fita da shi ta ruwa, wanda ma ba a biya kuɗin ba, sata aka je aka sayar fa.
Saboda haka duk hujjar da zaka ba da, Muzammil, ba hujja bace karɓaɓɓiya. Inda muna da wakilci a majalisa, lokacin da aka zo da wannan tsarin abu ɗaya za a fara yi. Kun ce sai an rufe boda, saboda haka a kira shugaban custom, mun yadda a rufe bodojin ƙasa, haka bodojin ruwa ma a rufe su.
Shikenan ba za a ci komai a ƙasar ba.
Shikenan a dawo a zauna. Ai aka tana ta yi. Ai ka gane, ai China ba rashin adalci ce ba, Muzammil.
Da suke A kulle boda, ai Da example ne da China.
Ka gane ko? Ka gane ko?
Muka ce ai su total closure suke.
Gaba ɗaya suka rufe ko ina.
Yawwa, so mu ma
Amma kirikiri kirikiri muna da wakilci fa, Muzammil, kirikiri. Duk wanda ya kalli wannan abin ya san abu ne wanda bai kamata a ce wai wakilcin ya zuba ido wannan abin ya faru ba. Inda gaske ake, ka gane ko, bai kamata a rufe land border ba, mu ne muke da land border. Ka gane ko?
Border ƙasa. Iyaka ta ƙasa.
Ta ruwa suke da ita.
Kamata ya ku a ganin ku a rufe ta ruwa da ta ƙasa.
Dan me za a kiso maganar a rufe bodar ƙasa? Duk abin da zaka zargi ana amfani da shi ta fuskar dalilin da yasa aka rufe bodar ƙasa, akwai ninkin sa a bodar ruwa.
Su 10 ma.
Akwai ninkin sa a bodar ruwa. Ƙwayoyi da ake zargin ana shigowa da su, in zaka shigo da ƙwaya guda ɗaya ta ƙasa, sai ka shigo da guda 1000 ta ruwa.
Kuma comrade, kar ka manta, kafin a kulle waɗannan land borders ɗin, ai na arewa aka fara kulle.
Ka gane ko, mu Bari in Ka gane?
Su na kudu a buɗe
A buɗe suke a lokacin. Ka gane ko? Shi yasa ai ka gane nake gaya ma ba a taɓa fito da tsare-tsaren da ba a jin kunyar ɗan Najeriya ba. Abin da ake zargi, abubuwan da ba aka ji kunyar ai mana a baya, a yanzu ba a ji kunyar sa ba. Mafi girman takaici, Muzammil, mafi girman takaici da baƙin ciki shine bayan an zo an samu ƙasa a irin wannan yanayin, sai gwamnati ta ware kuɗi wajen naira miliyan 500,000 aka saka a tsari da ake ce masa Social Investment Program. Aka ɗauko 'ya'yanmu 'yan arewacin Najeriya. Ɗaya daga ciki ita ce Hajiya Maryam Uwais. Aka bata shugabar da za ta kula da wannan harkar, Muzammil. Akwai mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar social investment, shine Barista Ismail Ahmad, ciyaman na majalisa wanda yake kula da harkar social investment program. Dan Kano ne, Muhammad Ali Wudil, dan majalisar tarayya na Wudil, Muzammil. Duk waɗannan mutanen da muka tara, amma a jihar Kano zaka ga an saki list na local government guda ɗaya, kaso 85 duka 'yan kudancin Najeriya aka ba.
Wannan laifin wane ne?
Laifin su ne.
Kuma da laifin ku.
Ina zuwa, Muzammil, ka gane talaka me zai yi? Mutumin da yake fama a rayuwa a ƙasa da talauci me zai yi, Muzammil?
An dai an saki kuɗin, ai su sun gama aikin.
Ina zuwa, a ba Muzammil, da Allah masu sauraro kasu nuna ma yatsa mana. Ya za a yi a ce mutanen da aka naɗa, a naɗa namu ba wai dan su favorin ɗinmu ba, kuma ba su favorin ɗinmu ba, amma kuma mu ga cewa ana favorin.
Ka tabbatar da shugaban ƙasa ya ware kuɗin nan, an saki kuɗin nan, an sa mutanen ku.
Muzammil,
amma a ƙasa kuma sai aka samu matsala.
Babu lokaci, kar ka ja abin nan da nisa. Duk mai hankali ya san akwai sakaci da gazawa mutanen nan. Shi Barista Ismail Ahmad da nake maka magana, akwai daidai lokacin da ake wannan dagar ga abin da aka mana arewacin Najeriya. Ka je har yanzu muna da list ɗin yana hannunmu, muna da list na UWIN, muna da na Empower, muna da na duk irin wannan abin takaici. Kaso da aka ware aka kai kudancin Najeriya ya fi na arewa. Dan kalilan din da aka kawo a arewacin Najeriya aka kwasa aka ɗebi yan kudu aka basu. Sannan waɗannan mutanen da na lissafa maka babu wanda bai sani ba, har da wata mata ana ce mata Hajiya Aisha Jafaru, a lokacin ita ce kwamishina mai kula da harkar ilimi ne na higher education a lokacin. Kai za ka yi takaici in ka ji maganar da wannan matar take yi a wannan lokacin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ka sa irin waɗannan mutanen a wakilci, gwanda ka ɗauko mazi ɗan Kanu ka bashi.
Comrade, kai fa ka ce Lagos suna da tsari, kudu suna da tsari.
Muzammil.
Shugaban ƙasa yayi nasa.
Muzammil.
An ware kuɗin nan, an saka a kasafin kuɗi, an turo muku. Wala Allah wajen saka a ƙasa aka yi ciwa-ciwa, wala Allah ma su waɗanda suke kan tsarin ba su san me yake faruwa ba.
Suwaye? Masu
A ƙasa wajen sakawar. An zo an same ku an ce ku ba da sunaye.
Musu me ya kamata su yi? Ai ba wanda ba mu gaya ba a nan wajen. Shi Barista Ismail Ahmad ya sani, yan jarida ma suna hira da shi akan ga abin da ya faru. Abin da kai ci ba, bari in gaya ma, da ana hira da shi ansar da yake badawa, ka gane ko, musawa yayi. Bai ma san ana yi ba, amma na gan shi a jihohin kudu yana bibiyar ya abubuwan suke faruwa. Ai sun sani.
To ya aikinsa kenan tunda ya je ya bibiya.
Amma a gidansa kuma yana ci da wuta. Ina gaya maka, Muzammil, ya ka jin gaya ma wa'annan mutanen fa wai kuma still su ne suke fitowa su samu bakin magana. Muzammil, lokaci yayi da ya kamata ma mu san wani irin mutane ne za mu saka a wakilcin da zai wakilce mu. Saboda gaskiya bari in gaya ma, in ba ai wasa ba, wannan set ɗin da za mu tura na majalisar dattawa da majalisar wakilai sai ya zama worst fiye da waɗanda za mu tura a baya. Saboda wakilcin ɗan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ba wakilcin ƙasa yake ba.
Allah ya kyauta.
Ba wakilcin al'ummar da suka tura shi yake ba. Kawai magana ce ta ya zan je in samu abin da zan raba wa 'yan jagaliya a ce na raba kuɗi.
Allah ya Kaga laifin yana ƙasa kenan.
Amma ba mu da wakilci a arewacin Najeriya. Ka gane wani abu, Muzammil, wannan magana ba isasshen lokaci, ban fiye son kana take ta ba, saboda ka san abin da muke faɗa haka yake. Ka gane ko, ba lokaci, ka ce ba lokaci, to ka ban mu fito da zahirin wannan abu. A kira mu mana a ce mu ba da hujja. Ai duk maganar da muke ba da ka muke ba. Mu waɗannan abubuwan da suka faru da list na UWIN da na Empower duk muna da shi mun ajiye. Billahi lazim, Muzammil, in ka ga list ɗin ko a kudu maso kudancin Najeriya aka ce maka wannan list ɗin su ne aka kafe, sai ka yadda.
To Allah ya kyauta. Ka sha shayi, Kwamar Bello Basi Fagge. Honorable, ana kukan targaɗe sai karaya ta zo.
Na'am.
Ana maganar Najeriya yanzu, 'yan Najeriya a cikin mutum miliyan 200 da wani abu, mutum miliyan 133 suna ƙarƙashin talauci, haka suke rayuwa. Ba abin kaiwa salati, suna cikin mummunar masifa. Kuma abin da muka kwana da shi makon da ya gabata cewa Shugaban kamfanin NNPC L Mele Kyari ya ce matukar aka janye tallafin man fetur da ake bayarwa, to litan mai sai ɗan Najeriya ya sai ta a ₦410. Mun ga kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai, an ce an zara wannan tallafi, wanda hakan yana nufin a shekara mai kamawa litan mai kenan za ta koma ₦410, koya abin yake?
To Muzammil, ina so in karkare da maganar wannan program na poverty alleviation.
Na'am, tallafin
wanda yawa, just a minti ɗaya.
Na'am.
Misali kamar ya manta kuma ya tuna mun inda yake mun kai kuma ya mun tuni misali wani adan tafiya. Ka san maganar waɗannan wakilan Kano wanda aka ba su wannan manya-manyan mukamai, ita Maryam Uwais da wannan shi yaro barista Ismail, ko ba gane ba. Misali na faɗa maka, ka san ba su ma yi taking action ba. Allah ya ji kan matar shugaban ƙasa Aisha Buhari, ita ce ta zo Kano, ka gane, ta kawo ziyara.
Ana gaya masa ana gaya masa ma bai san an yi ba.
To ai na faɗa maka, ta kawo ziyara, ta kewaye Kano, ta ce kun samu tallafi kaza, kun samu tallafi kaza, da kanta fa.
Kamar Adamawa ta bada misali ko duka ta bayar?
Na A dan ta ba Kano daga garin su.
Hadda Kano, hadda Kano.
Adamawa.
Ai da garin su Adamawa da Kano ta zo, ko ba gane ba, because ta san nan, ko ba gane ba, shine cibiyar, ko ba gane ba, siyasar Muhammadu Buhari. Ta san annan suka samu ƙuri'ar da ta kai su ga samun shugabancin ƙasa, amma da ta kewaya ta ji ba wanda ya samu ko anini, ka gane, shine ya zo yayi wani abin da ake cewa baza, ko kuma ka ce mishi fun fair. Ya zo wai bayan ta yi wannan maganar, shine ya taro mutane, aka je ko nan stadium na Sani Abacha ko ina ko filin su ne, aka taro, aka shewa, aka tashi. To yanzu ka san da yake gaskiya ta yi halinta. Kullum ina faɗa maka a program ɗin nan, nake ce maka mun yi magana talauci mun gama shi. Daman abu uku ne: akwai talauci, akwai fatara, akwai tsiya. To yanzu kaga muna wannan sijin na tsiya cewa, sannan a tsiya cewa, ka san ko ina ne suka fi yawan tsiya cewa a Najeriya? Mutanen Kano.
Mutanen Kano.
Eh.
A Najeriya aka ce Sokoto.
Eh. A percentage kenan.
A percentage.
A percentage.
Oh, a adadi.
Adadi 91% su ne, amma a yawa, saboda Allah ya yi wa Kano albarka, ka gane, wannan ƙididdigar da
Okay, su sun fi talaucin sosai.
A percentage.
Amma waɗanda suka fi yin talaucin kuma yawa suna Kano.
amma yawan masu Yawan matsiyatan, ko ba gane ba, wanda aka jefa su cikin tsiya babu gaira babu dalili.
Yanzu Kano a ce kafi kowa matsiyata.
Kwarai da gaske, ina faɗa maka.
Kanan da muke da kasuwanci.
Ina faɗa maka.
Haka ne, wannan abin da ya faru ba zai faru a Sokoto ba.
Ka je ka ga alƙalman da aka fitar. Over 10 million, yanzu muna da 10.1, ka gane, wanda suke cikin wannan endemic poverty din yanzu ba abin nan. To ka A shi ne wannan an shiga cikin fatara, ko ba gane ba, an shiga cikin tsiya, yana faɗa maka.
Oh, me endemic kuma? Na.
To kaga wannan yayi vindicating din Aisha Buhari, yayi vindicating din Program din ɗaurin ɓoye.
tabbatar da ita. Abin da ake
Abin da muke ta faɗa kenan. Saboda haka yadda barista ya faɗa daga ƙarshe, na faɗa mana, sorry, comrade, duk wannan abin da ya ja mana wannan musifa shine watan jagoranci da shugabanci. Duk wanda ka tura, abin da yake ƙoƙari yayi na farko, ya auri jan mace, na biyu yayi gida, ko ba gane ba, saboda abokinsa ya yi gida na miliyan 500, shi ma ya zai yi. Misali nake faɗa maka, yau ya kai 'ya'yansa Turai, yau ya kai 'ya'yansa da matansa haihuwa, babu ruwansa da wanda suka zaɓe shi, ko ba gane ba. Su alfahari suke, wakilanmu alfahari suke. Ina faɗa maka Muzammil, yau suna alfaharin mutanensa da suke cikin tsaya, suke cikin talauci. Kuma bari in faɗa maka abin mamaki Muzammil, ba magana banki muka yi ba, na rantse maka da Allah, duk wakilan nan da zaka je, na farko ba za ka same su ba ma a ofisoshin da suka ce a buɗe, shine constituency offices. A ce duk sati mutum yana zuwa, ba za ka gansu ba. Na biyun su, ina faɗa maka, ba wanda zaka buga waya ka same shi. Na ukun su, misali mu da muke yan kasuwa, ko akwai wani ɓangare na wani abu da za a ga gani, ko wani abin da dan Kano zai gani, ya je ya nemi wakilan nan, ba inda zaka gansu ka ce su wuce maka gaba, illa nadiran. Wallahi ba wai dan wannan ba, zan yaba wa mutum biyu. Duk lokacin da ka ɗauki waya, ko ba gane ba, ko kana da problem, ka Usmaila da kanas ta Kano, wallahi ba gajiyawa.
Da ɗan tsinke.
Ko ba gane ba, zai ɗauke ka ko ina ya kai ka.
Waye kuma ɗan tsinke?
Ko ba gane ba.
Tsohon ɗan majalisar nan na Dala.
Ka gane, zai kai ka.
Na Dala.
To alma da shi dai, amma a alma da, amma a ce
Ban san sunan Ai ka lura aikin da suke a majalisa abin alfahari ne.
Ka gane? Ko ba gane ba, ko ina zai maka jagoranci, a kwato maka wannan hakkin naka, ko kuma a samu maka biyan buƙatar su.
Na'am.
Misali nake faɗa maka.
Na'am.
Na biyun su, yadda muke samun tarihi, Allah ji kare su bakin su.
Na'am.
Ko ba gane ba. Sannan misali Nasiru Yusuf Gawuna, duk lokacin da ka zo mishi abu, ba magana siyasa nake faɗa maka ba, ka ce ga abu wanda Kano zai amfana ko kuma kai zaka amfana, na rantse maka da Allah, wannan dan tahalikin sai ya ga abin da ya ture buzu naɗi. Ba magana san zuciya nake faɗa maka ba, amma akwai sanata wanda na faɗa maka na je wurinsa ya fi so shurin masaki akan sana'a ta, misali ya taimake ni, to ba za su yi ba. Shi za ka ga su.
Can wakilan su suna wakiltar su, shi zai saka kwashe waɗannan biliyoyi. Kuma abin da zai baka mamaki, ba yanzu EFCC kururuwa take ba? To yanzu in ka je duk Lagos ɗin babu kuɗin, sun canja kuɗin into dollars sun fita da shi, babu masana'antun. Su kuma mutanen arewa da aka ba su 11 billion, yanzu ka je zaka gansu da masana'antun. Irin wannan fa zaman da muke da su kenan, babu masana'antun. Yanzu in ka je sun canja kuɗin into dollars sun fita da kuɗin. Amma shine nake faɗa maka, kai yanzu kai za a taiwa harara da sauransu da EFCC ke cewa tana neman aiki. Yanzu a wannan report ɗin ma ga aiki ya same ta. Ta ɗauki yanzu, ta ɗauki consultant a je a forensic audit, za ka ga babu waɗannan masana'antun, sun ka abin da sun canja kuɗin into dollars sun fita da shi. Misali nake faɗa maka.
Aiki take nema ga
Saboda haka ga aiki nan.
To ai babu na yi maka tambaya.
Yau ci gaba.
Batun shi Mele Kyari, kamfanin mai.
Mele Kyari ko Bari in faɗa maka wani abu.
An cire tallafin babu shi a
Na rantse maka da Allah, ina faɗa maka, in wata ƙasar ne irin su Mele Kyari suna kurkuku.
A honorable, kuma a ce mutum yana shugaba yana aiki.
Bari in faɗa maka, shugaban ƙasar Brazil, abin da ya bata a ƙarƙashin ta dala miliyan 5 ake zargi fa, ba ita ce ba, a kamfanin Petrobras. Na faɗa maka sai da ta kujerarta, shi kuma GMD din sai da aka sauke shi. Ina faɗa maka yanzu kwanan nan makotanmu a dala miliyan 5 din shi ma GMD din ya sauka, aka fatattake shi nan Chadi. Ina faɗa maka, amma yanzu yau a ce ka fitar da ba magana billions billions of dollars muke yau a shekarun nan, har yanzu matatan mai, ko ba gane ba, ba ta aiki. Sannan kuma ka kalli ɗan Najeriya wai ka ce akwai subsidy. Kullum ina faɗa maka ba subsidy, ƙarya ce, kamar yadda ka shugaban ƙasa ya faɗa, ko ba gane ba. Who is subsidizing who? Kaga fraud ne. Yanzu ina faɗa maka 'yan Najeriya, yadda ka ji Sarki Sunusi yake cewa in ba mu kashe wannan bala'in da NNPC ta jefa mu, NNPC za ta kai mu ƙasa. Haka kuma gwamnan Kaduna ya faɗa, because yanzu wannan PA Act ɗin da ta yi, wallahi sun yi act ɗin ne ba dan ƙasar ba, ko ba gane ba. Ina faɗa maka kullum mai ne ganga 450,000 wanda ba ma iya tacewa a ƙasar nan shine ake fita da shi ai wani tsari na crude oil swap a dawo mana da shi. Ina magana tallafi a cikin nan, Muzammil? Babu magana tallafin nan. Sannan Muzammil, sun ɗauki abin da na faɗa maka takobi ne. Ina faɗa maka mutanen PC ɗin duk duniya, ko ba gane ba, ba mai kuɗin su sun ɗauko takobi mai baki huɗu wanda ina faɗa maka suke kassara mana tattalin arzikin ƙasa, suke tsiyata mu. Na farko a fitar da crude oil ɗin nan su cuci ƙasar nan, Muzammil. Sannan a shigo da tataccen mai su cuci ƙasar nan saboda safsan da suke kawa. Sannan a sai da tataccen man, ko ba gane ba, su cuci ƙasar nan. Duk abin da muka faɗa ba wanda bai tabbata ba. Yanzu ina faɗa maka barayin mai kana gani kankan muke da su, mu ɗauki ganga 500,000, su ɗauki ganga 500,000. Na farko kenan. Na biyun su da nake faɗa maka substandard mai ake kawo mana. Kana gani an kawo substandard mai ɗin nan, a'a, nobody will go unpunished. Waɗannan oil companies ɗin nan nake ce maka, oil companies ɗin nan da su da NNPC management, dan juma ne da dan jummai, dariya za su yi mana ma su hau private jet su party, ko ba gane ba, a ƙasashen da suke so na duniya, sai look at these foolish people Nigerians. Ina faɗa maka kuma haka aka yi, ba wanda mutum aka ce mashi shas ko kula misali. Sannan in kullum mutane suna faɗa maka suna kawo alƙalma na subsidy, to kullum ina faɗa ina Najeriya saurara, ba su taɓa kawo maka alƙalma ba in aka tace maka mai a ƙasa ka nawa zai tashi.
Yanzu honorable, shi ta akan wannan gabar.
Eh, ina jin ka.
Yanzu ta tabbata kenan shekara mai zuwa, shekara ta 2023, sai an sai da mai litan mai naira 410.
Ka ji mana, shi abin da Muhammadu Buhari yake cewa da ita ministan mai yanzu, tallafin za a cire shi ne bayan sun sauka daga mulki.
Ba su za su cire ba.
Ba za su cire ba.
Tunda ba sa shi a kasafin kuɗi
Tun da ba saka shi a cikin kasafin kuɗi ba, kuma ka san za a cire ne June. June an riga an gama zaɓe, ko ba gane ba, ba su ne akan mulki ba. Saboda haka ya zama Kadangaren bakin tulu, exactly.
Wanda zai zo da rigima zai fara kenan.
Duk wanda zai zo da wannan rigimar, amma shi ma inda kishin kasa ya san ba wata rigima, zai ce a ci gaba, kuma zai canza management din saboda ya san babu wani tallafi na faɗa maka na kobo a man Najeriya, cuta ce. Kuma ka san dai Muhammadu Buhari ba zai faɗa maka ba bai san me yake ba, ministan mai ne, kuma shi da babban ministan mai, kuma shi yake cewa misali Allah ya kawo shi gabansa, ko ba gane ba, wani ya zo ya ce mishi ku is subsidizing who, dan babu, ƙarya ce. Kuma yadda ka ji shugaban ƙasa ya faɗa maka har yau, Muzammil, ina faɗa maka ya zo maka mai, ina faɗa maka a zo a yau ɗin nan misali ka ɗauke shi a dala 100, kullum ina faɗa maka ya shiga a cikin tankin ga bai fi naira 60 ba lita har a gobe.
Yadda ya kamata ya zo.
Yawwa, sannan kana gani faɗan firgita su aka yi, ya sunan shi shugaban custom da ya je majalisa ya ce shi ya kasa gane abin da NNPC ɗin nan suke. Yau ku ce an sha lita miliyan 98, yau ku ce miliyan 80 da wannan, ya ce ina abin yake. Da shi ma yarda da su, da ya zo ya yi amfani da hankali wanda ya fi aiki da agogo, sai ya zo ya ga baki ɗaya NNPC a wannan satin ta firgita, ta ce a'a, abin da muke sha yanzu lita miliyan 66. Ka san nawa ne lita miliyan 66 kullum? Shine mota 2,000, 2000 trucks su ne suke fita kullum. To ka faɗa mu na maka duk jama'u, duk girman Najeriya, gidan mai wanda za su sai da 33,000 liters a day ba su fi gidan mai 10 ba. Sannan ina faɗa maka, yes, sannan ina faɗa maka a yanzu ka ɗauko mai daga kudu, saboda hanyoyi sun riga sun rushe sun lalace, ba wadda za ta zo maka ƙasa da sati 2, illa na jiran kwana 10.
To me yasa mun yaki samuwa har yanzu?
Shi ne nake faɗa maka, ai na farko babu man, na biyu kullum na faɗa maka the more you see the less you understand. Shi yasa kullum suke ɗiba kuɗin, ko ba gane ba, suke magana tallafi, because a wurin sai da man ma nan ma ba ƙaramin fraud ba ne, ko ba gane ba. Ai na ɗauka.
Kullun da yanzu yake ikirari shi wannan yaro Abdulrashid Bawa zai jira a NNPC, a nan aiki yake, zai tara a Central Bank.
Shugaban EFCC.
Kwarai da gaske.
Kuna ba shi shawara.
A nan aiki yake, ko ba gane ba?
Bankunan nan
Su suke karya tattalin arzikin ƙasa, amma ba magana ɗan BDC ba.
Da sauransu.
Ko ba gane ba? Kar ka ɓata lokacin ka, Abdulrashid Bawa, akan BDC. In kana so ka tafi Central Bank, nan ne ake corruption. In kana so ka je NNPC, nan ake corruption.
Ga harkar tsaro.
Saboda ina faɗa maka, in ka zo maganar man, bashi ake sai da shi. In an kawo, akwai shafaffu da mai wanda ake sai musu da man nan bashi, kuma kowanne da farashinsa, ko ba gane ba? Wanda ka fi kusanci a wannan murhu, mai wa ginin murhu, shi kowa da farashinsa, ba bai ɗaya bane. Duk waɗannan lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, mun ɗauka za a samu total reform a oil industry, wanda muka ba shawara baki ɗaya a daina magana bashi, a koma sayan gaskiya, biyan gaskiya, amma duk abubuwan na aka ki.
Gyara. Gaba ɗaya.
Saboda haka magana subsidy, bari in faɗa maka, babu shi. In mutum yana so sai ya zo ya yi maka template in an sai da mai.
Ya fita jadawalin abu.
Yawa, fitar da template, jadawali: na so mai na a $100 tan kaza, na biya kuɗin jirgi kaza, na biya kaza, na biya kaza, zai zo har cikin tanki kaza. Sai ka fitar da template, sai ka dawo kuma Muzammil, tunda ko ba da ko ba jima za a samu mai kishi wanda zai gina sababbin matatun man nan, wanda zai gina sababbi, ko ba gane ba? Misali, kaga yanzu wannan ta Dangote da za ta zo, inda sun fitar da template, ba cuta ba cutarwa, dan Najeriya san me zai saya, san me zai Baka ai shine nake faɗa maka.
Kun ta cewa ba za ta samu, ba a samu sauƙi ba.
Sun faɗa.
To ai abin da nake faɗa maka shi wannan, ai shine na faɗa maka, tsarin tattalin arziki wanda wannan gwamnatin ta ɗaure gindi
Za a samu, ai
Allah ya kyauta.
Shine oligopolistic economy. Misali, ina faɗa maka, sai a fitar da template, yau dala mai 100 ne, ina faɗa maka, sai a mai da shi into naira at exchange rate of 400 or 500, whatever. Saboda haka man nan, ina faɗa maka Muzammil, nage daɗi 100 ne, ba nage daɗi 10 ba ne. Saboda haka kana fitar da sinadarai sun kai 100. Saboda haka an yi refining cost kaza, an fitar da fetur, an fitar da kanazir, an fitar da jet, an fitar da grease, an fitar da kaza, an fitar da kaza.
Allah ya kyauta.
Man ɗan Najeriya ya kamata ka sha. Har yanzu tun da ake magana tallafi a shekara 7 ɗin nan wanda gwamnatin ba ta da shi ba, kuma ma dama kasa an yi jana'izar sama babu. Tun 2016 aka cire tallafi.
Allah ya kyauta.
Su so su ce a'a, ba magana tallafi ake ba, muna magana kawai a ƙara wa ɗan Najeriya kuɗin mai, saboda mai mun riga mun tsiya ta ƙasa, ko ba gane ba, da bashi. Duk abin da ƙasa take samu biyan bashi ake, ba ma ya iya biyan ruwan kuɗin bashi ba, bashi ake biya ba.
Allah ya kyauta.
Baya ma iya biyan kuɗin ruwan, Muzammil.
Allah ya kyauta. Kwamar, ka ji abubuwan da Honorable Amanullah ya faɗa a game da kalaman Mele Kyari cewa man fetur ɗin nan za a sai da shi ₦410 kowace lita matukar aka zare tallafi, kuma gwamnati ta zare tallafin, babu shi a kasafin kuɗi. Ya ka kalli wannan batu?
Wallahi Muzammil, ba za ka san cewa ba mu da tartibin shugabanci da ya san me yake kuma yake shugabanci domin talakan ƙasa ba sai ka ji wasu daga cikin jami'an gwamnatin nan suna magana. Za ka ga cewa mutum yana magana yana ɗauka cewa kamar duniya ba ta jin me yake faɗa. Kuma daidai gargwado ya kamata su gane muna ƙarni na 21 ne, Muzammil. Kusan yanzu ba wani dalili da za ka yi tunanin wai wani baya ganewa. Duniya a tafin hannun mutane take, mutane suna fahimta duk da akwai talauci kuma suna ganewa din. Ka gane ko? Matsalar nan da take faruwa a harkan mai, bari in baku wani misali. A daidai lokacin da NNPC ta takura ko kuma gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta takura akan sai ta ƙara kuɗin man fetur, aka yi ta daga su da 'yan kwadago a can al'ummar ƙasa da sauransu da sauransu. A daidai wannan lokacin aka fake da yaƙin Ukraine, mai kaza, mai ya ƙaru, aka yi ta abubuwa, man nan ya ƙaru a gidajen mai, talaka ya rinka siya da tsada duk da kasancewar ta ce ta janye. Aka bar wannan magana, aka kuma rasa me za a fake da shi, aka zo aka ce ai an shigo da gurɓataccen mai ne, shine yasa bincike ake yi kaza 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 kaza. Muzammil, maganar da nake maka, har yanzu babu wani tartibin rahoto da zai ce ga wanda ya shigo da man nan an kama shi, ga hukuncin da aka masa, ga mutanen da ya cuta sakamakon man nan an sa musu a injinan su ya lalace, ga halin da aka sa su a ciki. Bayan an gama wannan, Muzammil, aka zo aka yi magana cewa jirage in sun kawo wannan man fetur din ba su da wajen da za su yi faki. Bayan an gama wannan, ƙarshe dai aka zo aka ce yau babu hanyoyi da za a kawo man nan. To saboda haka sun ma rasa magana guda ɗaya da za su gaya wa talakan Najeriya a yadda da ita a harkar man Ka gane ko?
Abin da yake faruwa. Ka san Billions ce suna da West Strategic Reserve, suna da
Kana jin ko? Ai shi sa zan zo wannan maganar, ka gane ko? Sun manta da waɗancan maganganun da suka yi a bayan, Muzammil. Ka gane ko? To shi yasa nake gaya maka duk waɗannan abubuwan suna faruwa ne saboda babu shugabanci, baka da kowa, Muzammil. Ka gane ko? Baka da wani abu da zaka iya yi a matsayinka na talaka, kuma kai kanka talakan ka rasa ma me ya kamata ka yi, wa ya kamata ka zaɓa. Kusan lalibe kawai ake cikin duhu, mun kasa aiki da hankali mu ga cewa ya za a kawo gyara a ƙasar nan. Wannan matsalar man ko kuma tallafi na mai, ban ce ko in ban manta ba, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ne ta zo ta ce ta cire tallafin man nan, kuma ba a taɓa samun lokacin da 'yan ƙasa suka yi wa wata gwamnati kara da alkunya, Kara da alkunya, Muzammil, irin lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Kar ka manta, a lokacin shugaba Jonathan, man nan daga kan naira 100 wa naira 97 ne aka ce za a maida shi 145. Duk ƙasar nan kowa ya fito, Muzammil. Ka gane ko? A daga 97 ne aka ce za a maida shi 145 a A 97 ne.
Ba daga 80 da wani abu ne?
Ka gane ko? Duk ƙasar nan sai da ta fito. Amma da yake shi mutum ne mai sauraro, ya janye wannan maganar. Daga ƙarshe ya dawo da man nan naira 87. Ka fahimta, Muzammil? Amma abin da zai baka takaici, yanzu aka zo a farkon shigo gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, aka ce an cire wannan tallafin man daga kan naira 87 ya tafi 145. Saboda kyautata masa zato da ƙaunarsa da al'ummar Najeriya suke yi, Muzammil, zanga-zanga ma da 'yan kwadago suka ce za su fito, mutanen ƙasa daina mara musu baya suka yi. An yadda cewa duk abin da zai zo da shi kafin ya kai mutane magaryar tikewa a gane maganganun da ake a cikin gwamnatin, zarge-zarge da ake, kusan ana iya taɓa shi a zahiri a gani. Har ya kai aka kai matakin da 'yan Najeriya sun daina yi wa gwamnatin uzuri. Kusan duk abin da gwamnatin za ta faɗa ko wani daga cikin jami'an gwamnatin zai faɗa, za ka ga 'yan Najeriya suna kallon sa ne a mazaunin shewar dila, da ita da babu wannan magana duk ɗaya ce, Muzammil. Ka gane ko? An cire tallafin man nan, man nan ya tashi daga naira 87 ya tafi 145. Ka zo ka dubi tsabagen idan ɗan Najeriya ka masa maganar tallafin man fetur a wannan lokacin.
Kuma ka ƙara mishi ya koma 165.
Ka gane ko, Muzammil? Kuma da kace ka cire tallafin nan, duk alƙawarrukan da kai a ƙarƙashin cire tallafin nan, ko kuma in ce ƙara farashin man fetur nan, babu wanda ka cika, Muzammil.
Duk ba yi komai ba, ka bibiya kwamar.
Me aka yi? An yi matatun man nan? Ka gaya min in an yi, ka gaya min, Muzammil, wace ake an yi sababbi? Kusan waɗannan Su ne aka yi mana, Muzammil.
Su ne alƙawarrukan da aka yi?
Duk shekara za a yi guda ɗaya. Kusan duk waɗannan matatun man cutar da ɗan Najeriya ake a ƙarƙashin su. Yau billions of naira da ake fiddawa wajen maintenance da biyan albashi da allowances na waɗannan refineries ɗin, me ake da su? Kusan ba a kunya ɗan Najeriya, Muzammil. A wannan teburin mun zo mun lissafa abin da ake fiddawa monthly. Monthly ana tira billions of naira ana kashewa a refineries ɗin nan. Saboda haka man fetur a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari wani abu ne wanda Allah ya blessing 'yan Najeriya da shi, kuma ake amfani da shi ake azabtar da talakan ƙasa. Abin da nake tausayi, babu wanda nake tausayi, Muzammil, illa wanda zai shigo mulkin Najeriya. Idan Ina tabbatar maka, Muzammil, idan ba a samu jajirtaccen shugaba ba wanda zai mutsike idanu, ba maganar shekaru ake ba ko maganar wani abu, magana ake ta wane ne wanda yake da aniya da kumajin kawo gyara a ƙasa, wane ne dan kishin ƙasa.
Shugaban ƙasar da za a zaɓa?
Shugaban ko ba gane ba, ya sa Allah ya taimake shi samu mataimaka da mashawarta.
Ai Mataimaka ba zuwa suke vulnerable, mataimaka shugaba ne yake zabowa. Shi yasa a wannan teburin idan ana magana wai shugaba Muhammadu Buhari bai da mataimaka, ba na mai uzuri akan wannan, bai da niyyar kawo gyara a ƙasa.
Saboda me? A Comrade, ba za ka ce bai da niyya.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Duk waɗanda ya saka ka ce babu niyya.
Muzammil, ka naɗa mutum a yi zargin sa da badakala sata kuɗin al'umma, a cire shi, a kasa kai shi kotu.
Ana kaiwa fa, an ka kai su kotu. Yanzu Babacir ba a kai shi kotu ba?
Babacir aka kai kotu? Babacir an kai shi kotu, har yanzu yana nan yana yawo. Campaign din 2000
An kai shi kotu, Kwamar, ka sake dubawa.
An kai shi kotu, ban ce ba a kai shi kotu ba.
To kuma kace ba a kaiwa kotu.
Ina zuwa, Muzammil, tsaya. Kafin a kai Babachir Lawan kotu, wani irin daga ne ba a yi ba wani rabu?
Daga daban, ba a kai ba daban,
Zuwa an kai, ina zuwa, an kai, me yasa ba a mai hukunci ba? Kar fa ka manta, a kwanakin bayan zargin da ake, kusan shaidar da EFCC ta kai kotu, kusan wannan shaidar ne yake gaya kotu ma ta kori ƙara. Ka gane ko? Kuma an daɗe ana zarge-zarge, idan ba a san trial ɗinka ya nisa wajen gabatar da ƙara, ana iya lalata shari'ar, Muzammil. Ka gane ko? Ga magana ba magana ba ce
ba. Kaga wannan ma'aikata ne masu yin aikin a ƙasa suke wannan.
Babu gwamnati da take sa ido, babu office na attorney
Idan ba su nasa aikin mafa, kaga shi shugaba ya nasa.
Bai sani ba, ba zai iya ɗaukan mataki ba. Ai ana maganar shugabanci, magana ta ƙare, Muzammil. Ka gane ko? Duk inda ƙasa ta ci gaba aka samu, yanzu inda ci gaba aka samu a Najeriya, ba dalilin da wani zai zo ya ce mana ba shugaba Muhammadu Buhari ba ne ya kawo. Ba dalilin da shugaba wani zai zo ya ce mana a'a, ai waɗanda ya naɗa ne suka kawo. Ka gane ko? To ba dalilin da zai sa a samu total failure sannan kuma a zo a ce mana ba shi ba ne. Ka gane ko? Saboda haka in ba a samu tartibin shugaba ba, tsayayye, jajirtacce da kishin ƙasa, wanda yake shugabanci domin al'ummar ƙasa da ci gaban ƙasa, ba wai don faranta wa ɗaiɗaikun mutanen ƙasa ba, ba wai don azurta family da dangi da ƴan uwa da abokanan arziki ba, ba wai domin a yi amfani da mulkin a yi muhibba, a yi mushakka, a fito a nuna wa ƙasa, a yi alfahari, a yi bukukuwa, a fita yawo, a kece raini, a yi wanka, a dawo ana gaya wa 'yan Najeriya magana. In ba irin wannan shugabancin aka samu ba, Muzammil, wallahi tallahi ƙasan nan ba za ta iya ɗaukar irin wannan layin ba. Ƙasan nan sai dai a mata addu'a. Saboda haka ina kira ga talakan Najeriya, a yanzu damar talaka ta ƙarshe shine ya fito ya zaɓe. Ita ce dama ta ƙarshe, Muzammil. Ya fito ya zaɓe, kuma ya zaɓi mutanen kirki. Duk mutumin da aka dama furar rashin adalci ko kuma akwai gazawa ta wakilci a wajensa, kai ya zaɓe shi. Saboda ni a iya fahimta ta, kaf arewacin Najeriya ba mu da sanata, ba mu da ɗan majalisar tarayya. Kaf Arewacin Najeriya, saboda ina ganin abubuwa suna Wallahi ban san su ba.
Duk wayanda suke nan suke kujere kujere duk da Kudurori.
Wallahi ban san su ba, Muzammil.
Su 'yan Najeriya sun san su ai, 'yan arewa.
Abubuwan da suke faruwa a Najeriya yanzu, ka dube ni ka ce wai ni dan arewa ina da wakilci.
Allah ya kyauta. Wannan zan dan baku minti biyu. A cikin makon nan sai muka ji cewa ko kuma a batun sauyin kuɗi da Najeriya za ta yi. Za a sauya ₦200, ₦500 da ₦1,000. An ce mutane da yawa sun dankare kuɗin su nan a gida. Wasu ana zargin na rashin gaskiya ne, sun kasa kaiwa banki saboda yawan kuɗin nan. To kuma sai muka ji shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa ya ba da sanarwa cewa duk wanda ya yi wata fallasa, ga wani kuɗi dankar ije ya kai fallasan nan, za a ba shi kaso 5 a cikin wannan kuɗi wanda ake zargin ba ta hanya mai kyau aka tara su ba. Honorable, ya ka kalli wannan da yiwuwar abun?
Ni ai dariya ya bani Abdulrashid Bawa. Because duk inda ake badakala ya sani, duk inda ake fito da kuɗin nan ya sani, duk inda ake kai kuɗin nan ya sani, duk inda ake binne su ya sani.
In ya sani ai zai je kuma ka ce ya sani.
Bari in faɗa Bari in faɗa maka, mutanen da suke EFCC, they are very very intelligent.
Suna da basira sosai.
Masu ilimi ne, masu basira. Baka taɓa zuwa bane maybe. They are very very intelligent. Ka ba gane, sai dai in ba sa so su yi aikin. Amma ya zo ya ce wai sai 'yan Najeriya sun fallasa. Bari in faɗa maka inda ake corruption. Kullum zan faɗa mushi Abdulrashid Bawa, kuma zan faɗa 'yan Najeriya, wuri uku ne. NNPC da oil marketers.
Masu dillancin harkar mai.
Yau kamfanin oil da na gida da na waje.
Kamfanin
Na biyun su, ina faɗa maka, in ya tsaya a nan ya ga misali ya ɗauki oil companies na local ma, duk man da aka suka fita da shi, wanda suke abin da suke exporting crude, suna dawo da dalar nan Najeriya, ina suke aje dalar nan? Ko ba gane ba? Duk wanda ya sayar da crude oil ɗinsa, ina kuɗin suke zuwa? Kaga in suna dawo da kuɗin nan, ba za a nemi dalar nan a rasa ba. Misali da ake take shi kicin dala, misali nake faɗa maka. Na biyun su ya shiga central bank da commercial banks ɗin nan, ai su suke hada hada dalar nan. Wa ake ba wa dalar nan? Su wa ake ba? Kamar yadda na faɗa maka, akwai magana Form M, da wa da wa da wa da wa ake bawa dalar nan? Me ya kawo? Duk abu ne na faɗa maka, yanzu muna wani Yes, muna da wani karni, ko ba gane ba?
Duk yana da hurumi ya binciki
Muna da wani karni shine na ICT. Muna computer age, duk abin da ka sani a ɗakin ka ma za ka samu information.
Zai yi amfani da na'urar kwamfuta biya wa'annan abubuwan.
Kuma me ina faɗa maka, daily central bank wa kuka ba wa dalar nan, commercial bank wa kuka ba wa? Kullum abin da za su wayi gari shine a ba su daily report.
A ba su rahoto na kullum.
Kullum yau ilalla, kai ba ma daily ba, every second, every second muna so. Sannan na biyun su tafi ministries da departments da agencies na federal government. Ya damu akan gwamnoni. Gwamna nawa ne kasafin kuɗin sa a shekara? Ka gane, kasafin kuɗin shekarar gwamna ko jihohi uku in ka ɗauka ka haɗe shi NPA take a shekara ɗaya. In ka ɗauki Nigerian Port Authority.
Ina ne NPA?
In ka ɗauki kasafin kuɗi baki ɗayan jihohi uku huɗu, shine masa suke misali.
Su kuma suwaye masa?
Su kuma su ne abin
Kula da baki bai gaɓar
gaɓar teku misali nake faɗa.
Hukumar kula da gaɓar teku.
Yawa, ka je ka ga kasafin kuɗi, ko ba gane ba, na CBN, ita nawa take kasafin kuɗi misali a shekara? Ina faɗa maka, ka ɗauko NNPC, nawa ne kasafin kuɗinta? Amma Abdulrashid Bawa ya damu da gwamnoni, ya damu da gwamnoni. Bari in faɗa maka misali, duk magana da ake, ina gwamna yake samu? Magana ce da ya bada kwangila an bashi percentage. To misali kwangila nawa yake bayarwa a state gwamna? Biliyan 2 ne, biliyan 3, biliyan 5 a yau rana.
Har biliyan 20 10 ana
To ina faɗa maka, to minista yana bada kwangilar biliyan 100 rana ɗaya. Yana ba ƙwarai da gaske, yana bada kwangilar biliyan 150 rana ɗaya. Ina faɗa maka, yau second runway nawa aka bada ita ta Abuja Airport? 92 billion, kilomita 4. To saboda haka menene zaka damu akan gwamnoni? Ka karkata fitilarka akan ministoci, ka karkata fitilarka akan, ko ba gane ba, MD MDs na irin waɗannan agencies din da executive da chairmomi. Ai nan ake wannan corruption. Ina magana corruption din NPA da shi minista ya ce ya ban kaɗo.
Ina ne NPA?
Shi Port Authority din.
To na fahimta.
Wanda ya ce Hadiza Bala akwai kuɗi wanda ya kamata ta remitting over 160 billion.
Biliyan 160.
Da 60 ba ta sa asusun gwamnati ba. Ka ƙara jin zancen.
Kusan rabin ya kai wani wata jihar ma kuɗin da take samu sai kasafin kuɗi.
misali To sai ka damu akan gwamnoni, kana cewa wai kana jiran gwamnoni, kana sace, ba su bane, waɗannan su ne.
Eh, amma a nan shirin an taɓa an ce gwamnonin ma matsala ne a Najeriya.
Sannan kuma in kana so, ko ba gane ba, ɗin aikin ake so duk wata ko in gwamnati tarayya ta biya yan kwangiloli, a gadawa da aka biya. Muna ta kukan rashin abin yi, ko ba gane ba? Muna da inda za mu ɗauki masu kikasha zaratu, sai a baka duk wannan through computer, suwa da wasu aka biya. In yan kwangilan nan suka biya, ka je ma ka ga ana aikin. Yanzu akwai case da EFCC suke a Oyo, misali nake faɗa maka, an ba da aikin babu aikin wurin 4 billion, misali ina faɗa maka.
Biliyan 4.
To in aka yi wannan a state 4 billion, to na faɗa maka a federal government sai ka samu irin wannan aikin na biliyan 100. Yau ina magana NDDC, ana COVID.
Ta wuce.
Abin da suka share naira biliyan 85.
Hukumar kula da ayyukan Niger Delta, ci gaban ta.
Yawa, biliyan 85 ya share management din.
Ba an kafa kwamiti da ya bincike ba?
Kwamitin yake wa ma?
Ina wai ina report din yake? Ko ba gane ba? Ina magana report din suke? Saboda haka ya zo ya bata kansa lokaci ko yana neman yana irin public relation, ba shi bane. Yanzu misali ba haɓa sai ba akan dala ya kama NBDC ko ya kai musu farmaki. Yanzu dalar nawa ce? ₦850. In kana so kai abu, Kana aiki ne da ilimi, kana aiki da basira, kana da aiki da masu experience, ko ba gane ba? Yanzu ka ɗauko su Sal Soludo, misali nake faɗa maka, su Sarki Sunusi, ya za a yi mu karya a dalar nan, ya za a yi mu haɓaka darajar kuɗin mu? Kowa ya san abin da za a yi, ko ba gane ba? In no time na faɗa maka, yanzu akwai abin da muke cewa, in ka zo akwai abin da muke cewa short term, medium term and long term. In kana so kai tsari yanzu, short term, ka dawo da NBDC ɗin nan, kullum ina faɗa maka, ka ba su dalar nan. Yanzu akwai misali zinarin Diezani a yau, value ɗin Eh, gwalagwalanta da suka ɗiba EFCC suna ina?
Zinaranta.
Suna ina? Ina challenging ɗinsu, a ina aka kai su aka ba wa ajiya? Value ɗinsa ya kai dala miliyan 150 a yau.
Dala miliyan 100.
Miliyan 150 a lokacin.
Ya kai kuɗin Najeriya nawa?
Oho, mana na faɗa ka. Ai ba zan ma tsaya maka saboda bakin ci da kai ci. Lokacin da aka ɗebo su a gidanta, ko ba gane ba, kai ma ka san estimate ɗin Najeriya, abinda EFCC ta yi musu kuɗi Magu dala miliyan 40.
A lokacin.
A lokacin. Yanzu gold ya ninka, ya ninka, ya ninka, ya ninka, ya ninka a kasuwar duniya. Yanzu value ɗin sun kai dala miliyan 150. Da ko gwalagwalan, ko ba gane ba?
Dala miliyan 1 da wani abu ya kai biliyan 1 fa.
Ina ƙwarai da gaske. Da kowannen yanzu akwai kasuwanni irin na international markets wanda ake auction. Ka san wani mai kuɗin mu a duniya saboda isa za a ce ga gwalagwalan Diezani, wata barauniya ta Najeriya, ba ma dala miliyan Ina faɗa a
Wacce in kotu ta tabbatar. An tabbatar, kotu ta tabbatar.
Ba zancen kotu kake, in mutum yana da gaskiya dawo mana. Dala miliyan 150, saboda ma an ɗaure mata gindi a ƙasar, kaga ko zancen ta ma ba a yi. Misali nake faɗa maka, in ka buga gwanjon kayanta a yau zaka samu dala miliyan 200. Yanzu ka dawo da waɗannan kuɗin, wallahi tallahi zai crashing dollars, zai crashing dollar in a day. Kace duk BDCs na baku, shikenan. Wa zai biya kuɗin makaranta ya zo ya biya wa ɗansa? Wa zai biya kuɗin asibiti? Ku bani returns. Magana ce kullum na faɗa maka, ticket ne da passport, ko ba gane ba? Kuma manifest na duk international flight, EFCC in tana so yau za a bata, ka je ka dawo. So babu wani magic, ko ba gane ba? Babu wani dabo, babu wani sihiri. In ana so na faɗa maka za a yi, amma na faɗa maka single handedly MFA ya dage, ko ba gane ba?
Allah ya kyauta.
Ya ci alwashin sai ya kai.
Allah ya kyauta. Honorable, bari mu gangara ga kwamar cikin mintuna 2, kai ma na baka.
Ai ni ba
akan wannan kaso 5 cikin 100.
Abu ɗaya zan faɗa, in zai iya tunawa a wajen wata 4 da ya wuce baya, shi da bakinsa yake cewa shi bawa 'yan Najeriya sun daina kazar-kazar wajen tona masu laifi duk da kaso 5 da suke basu na wannan kuɗin. Ya je ya tambayi kansa ko kuma ya je ya bincike wane dalili ne yasa 'yan Najeriya suka daina kazar-kazar wajen tona masu laifin nan. Wane mutane ne daidai da mutanen da suka yi kazar-kazar suka tona mutane a baya aka samu kuɗin, a yanzu suna kukan cewa akwai percentage ɗinsu da ba a basu ba tun lokacin Magu. Ya je ya fara bincikar Magu, kyasa-kyasan da aka zargi Magu, har da akwai irin waɗannan kyasa-kyasan. Akwai wani General Adam Yusuf wanda ya zargin cewa an ɓoye wajen naira biliyan 700, wanda ya zargi Muhammad Bello a doki, aka je gidansa aka samu a wancan lokacin. Ya zargi tsohon chief of staff da kuma tsohon DSS boss cewa su suka je suka anso kuɗin. Shi wannan General Adam Yusuf da ya zargin cewa an fito da waɗannan kuɗin, ai yana kukan cewa ma percentage ɗinsa ba a basa ba. To saboda haka ba shi shi kaɗai ba, akwai mutane a baya da suka tona asirin kuɗi kuma suke kukan cewa percentage ɗin nan nasu 5% ba a bada.
Ya batun kuma rayuwar mutum ta shiga haɗari kuma.
Ka gane ko? Ai haka zan gaya maka, ƙasashen da suke irin waɗannan, Muzammil, ba wai da ka suke yi ba. Ka gane ko? Suna da dokoki da tsare-tsare da za su kare wanda ya wannan abin. Ba wai anyhow kawai ake barin abin ba, tare da iyalansa. Ka gane ko? Amma ƙasar da ake zargin cewa za ka zo ka tona mai laifi bayan ka tafi a gaya masa. Ka gane ko? Irin waɗannan a harkar tsaro ma tana faruwa kuma ba a komai akai ba, Muzammil. Saboda haka ya je ya fara binciken me isa 'yan Najeriya, kamar yadda da bakinsa ya faɗa, sun daina kazar-kazar wajen tona masu laifi duk da kaso 5 da suke cewa za su basu. Ya je ya bincike. Ai da an fara, in ka lura lokacin da aka fara magana, ai ana tonawa wani rabin, ba tonawa aka je Oxfam ba, ka gane ko? Aka je aka tona wannan dala miliyan 250 wanda aka
Ita Kemi.
Tun da Kemi, ko ba gane ba, ta tafi, wannan policy na whistle blowing ya mutu.
Ka gane ko? Ka gane? Saboda haka duk su je.
Ita tsarin ta yi aiki kenan a lokacin.
Ta fara, ko ba gane ba?
Kana ji?
Ta fara.
Idan so
amma tun da ta tafi shi ma aka yi watsi da abu. Ina faɗa maka
Idan so yake bincike, akwai kesa-kesai da aka manta da su, ba a magana su. Ga case ɗin irin su Ambassador Oke nan, ga case ɗin su Ita Ifan, ga case ɗin Isin Imana Lawan Daura, ga case ɗin su mai gidansa Magu, ga kesa-kesai na iri-iri. Ka gane ko? Saboda haka wai maganar wai wani kaɗa kuɗaɗe ba wai ta so tsake ba.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Ba mu da yadda za mu yi, mai sauro dilas mu dakatar da wannan shirin. Honorable, naga ka sha shayi da yawa. Allah mai da kai gida lafiya.
To, assalamu alaikum Muzammil. Ka sani ina son ti a rayuwa.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. A kwamar, Allah mai da kai gida lafiya. Ka sha gumi duk daga AC, ka yi wuta sosai.
AC taka ba sanyi.
A kai dai ka yi wuta da yawa.
Zafin Najeriya ne, ko da kuɗin ma yanzu ba dole ka ta gumi ba.
Ga ganin ni kuma sai kyarma nake saboda sanyi.
Kuma kana cewa masu sauraro ka kunna mun.
Amma saboda ƙara ba kuka ce Allah ya kyauta. To a madadin Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma shi Kwamar Bello Basi Fagge, sai barista Umar Usman Danbaito da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Abba Haruna Idris take sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa.
Cewa Allah ya sa an amfana da wannan shiri, kuma Allah ya kawo mana sauƙi, kuma da fatan mutane za su je su zaɓi mutanen kirki a zaɓen da za a yi nan gaba domin samo wa Najeriya sauƙi. Kuma kar a manta a riƙa saka Najeriya addu'a, Allah ya kawo sauƙi, amin summa amin. Muzammil Ibrahim ya kasance yake cewa wassalamu alaikum.